Aka yi hira da matar shi, ta ce haka a nan sai yake cewa wa alallahi falyatawakkalil mu'minuna, waɗanda suke muminai su dogara ga Allah. Idan ka ƙi yin amfani da ƙarfin da Allah ya baka ko wata dama da Allah ya baka, sai ka zauna ka ƙi amfani da ita, in ka ce ka dogara ga Allah ba ka yi daidai ba. Wannan shi suke kira tawakul, ba tawakkul ba. Wata rana Umar ɗan Khaɗɗabi ya tashi daga masallaci bayan ya ba da sallah, sai ya ga wani mutumi yana zaune a masallaci yana wuridi, sai ya wuce shi. Da ya dawo la'asar sai ya ga mutumin nan har yanzu yana nan. Magariba ma ya dawo ya gan shi har yanzu a wannan wajen. Sai tambaye shi ya ce, kai me kake yi ne a nan? Ya ce yana ganawa da Allah ne, yana wuridi ne, yana zikiri. Sai ce, ba ka neman abinci ne, wa yake ciyar da kai? Sai ya ce ai ina da ɗan uwa, shi yake nemo abinci, yake bani abinci. Sai ya ce to ɗan uwan nan naka ya fi ka kusa da Allah. Ka gane? Wanda yake gwagwarmayar neman rayuwa ya fi wanda ya zauna a masallaci yake tunanin yana gwagwarmayar neman lahira. Ko baka gane maganan nan da kyau ba? In kana so ka daɗa ganewa, ka lura idan mutum ya tafi yana aiki a ma'aikata, ko yana noma, ko yana kasuwanci, ko yana kaza da kaza, idan aka zo masallaci za a yi sallah, ba ka tsoron wayarka a kusa da shi, ko kana tsoro? To amma idan yana zauna a unguwa baya aikin komai, to in ya zo kusa da kai wayarka tana nan, sai kaga ka dawo da ita nan. Na? Wuridi na bayar da waya ne? Me ke bayar da waya? To shi bai zuwa neman kuɗi. Ka fahimta? Wannan kuma ya bambanta da mutumin da yake ya je ya nema, ya nema, ya nema, har neman ya yi expire. Akwai wannan. Da ma'aikaci ne na hukuma, lokacin ritaya ya yi, kuma ya ritaya, kuma suka fasa masa taya. Ka san ma'aikacin Najeriya haka ake yi, idan ya yi ritaya sai a fasa masa taya. Ah, to ka yi ritaya, daga yin ritaya albashi na nan ya tsaya, to benefit ba? To sai ka je wai kullum kana zuwa wai ba a ga file ba. Ko baka taba jin labarin haka ba? Ah? Baka taba ganin ɗan Najeriya ya gama aikin gwamnati, ya zama ɗan shekara 65, ya gama aiki, to yanzu ya zo shi wai ya je ya karɓi haƙƙinsa da aka ce haƙƙinsa ne ƙasa ta bashi, sai a je a ce wai ba a ga fayil ɗin ba. Wani ma sai ya mutu sannan za a ga fayil ɗin. Ba haka ba ne? An taɓa hira da matar wani abin nan DPO da ya yi faɗa da Boko Haram suka kashe shi a jihar Yobe. Aka yi hira da matar shi, ta ce ga 'ya'yan shi nan, ita tana fatan kar Allah ya sa ɗayansu ya zama ɗan sanda, saboda abin nan ɗin shi, haƙoƙin shi sun ɓata, ba fansho kaɗai ba, haƙoƙin gaba ɗaya sun ɓata. A ƙasan nan kowa ya ji wannan hirar, BBC ta yi hira da ita. To yaya za a yi ku samu waɗanda za su sadaukar wajen faɗa domin ƙasan nan? To irin wannan idan mutum ya zama na haka, to shi kaga abin tausayawa ne, kada ka ce ko abin tsoro ne a masallaci, shi matsala ce ta faru. To amma irin shi kuma yaya 'ya'yan shi za su kasance? Wani lokacin za ka samu mutum daidai lokacin da ya yi ritaya, 'ya'yansa biyu suna university.
Ba su gama ba balle su samu aiki. Kuma a ƙasar nan in ka gama jami'a ma ba lalle ba ne ka samu aiki. Da haka dole ne a yi ƙoƙari a kiyaye wannan. Allah ya sa mu dace. Sai kuma ya ce,
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda na yi imani, inna min azwajikum, lallai daga cikin matanku, wa auladikum, da 'ya'yanku, akwai aduwwan lakum, akwai maƙiyanku. Lallai, sai da Allah ya ce lallai. Wace irin ƙiyayya ce wannan? Galibi ƙiyayya ce akan manufa, akan principles. Farko tukun ka sani, idan baka da manufa a rayuwa to ka samu matsala. In dai aka ce kai a rayuwarka baka da manufa, baka san ina ka dosa ba, to ka samu matsala. To yanzu idan kana da manufa a rayuwarka, ma'ana kana son 'ya'yanka su zama ka bar su a duniya suna da gurbin wurin zama, kana so kai training ɗin 'ya'yanka su zama mutane, bayan kai hanyar da kake kai kana ƙoƙarin faɗaɗa ta, to kana so kuma 'ya'yanka su kuma idan wato ka abin nan, idan ka mutu ya zama na baka bar wa al'umma matsala ba. Ka san akwai wani karatu da ake faɗa, ni na sha jinsa a bakin malamai, ba yau ba, tuntuntuni, cewa wai ba a sa ka ka tara wa 'ya'yanka abin duniya ba, ina ruwanka, ai Allah ne ya halicce su, ai arzikinsu na wajen Allah. Kai, wannan karatu idan ka koyo shi ne? Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Sa'ad ibn Abi Waqqas, ka bar wa 'ya'yanka dukiya ya fi alheri a gare ka fiye da a ce ka mutu ka bar su suna roƙon mutane. Malam, in ka haifi 'ya'ya, wajibi ne a gare ka ka kula da su suna ƙanana, ka ba su rayuwa mai kyau. Rayuwa mai kyau na farko, karka yadda su yi ciwo da ya gagare su, ciwo ya wahalar da su, karka yadda da wannan. Dole ka nemi kuɗin magani ka aje, ba magana abinci kaɗai ake ba. Kuma karka ba su abinci mai cika ciki, ka ba su abinci mai gina jiki. Karka ba su tsirara, ka tufatar da su. Karka zaunar da su babu ilimi, ka ba su ilimi, wato ilimi mai kasuwa wanda yake ake yayinsa. Yawwa.